Wani mataki na bazata da ya faranta wa 'yan Saudiya, Sarki Salman bin Abdulaziz ya ba da umarnin fara ba ma'aikatan ƙasar da ɗalibai maƙudan kuɗaɗe don ƙara musu jin daɗi da walwala. Wannan yana zuwa ne bayan wani taimako na wata-wata da ƙasar ta saka wa gajiyayyu da marasa gata. 'Yan Saudiya dai ba sa fita kowace ƙasa a duniya don neman kuɗi, sai dai don karatu ko yawon buɗe ido. Ƙasar Saudiya ta sake nuna rashin amincewarta kan keta dokoki da gallazawa Falasɗinawa da Isra'ilawa ke yi, tana mai cewa abin ba abin da zai haifar illa ƙara dagula yanayin tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya. Don haka Saudiya ta kira ga ƙasashen duniya da su ɗauki matakin tsawatarwa Isra'ilar, ta kuma nuna takaicinta ga ƙasashen nan da ke amincewa da birnin Kudus a matsayin babban birnin Isra'ila. Wani rahoton Bankin Duniya ya ce 'yan Najeriya mazauna Birtaniya sun fi kowa aika kuɗaɗe gida. A shekarar 2017, 'yan Najeriya mazauna Birtaniya sun aika fam miliyan 3,270,000, kwatankwacin naira biliyan 1 da miliyan 500. Sai 'yan ƙasar India su ne na biyu, sai 'yan ƙasar Faransa, sai 'yan Pakistan. Birtaniya ita ce ƙasa ta huɗu a duniya da aka fi samun kuɗi ana aikawa gida bayan Amurka da Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Kwamitin da ke bincike don kwato dukiyoyin gwamnati da aka sace ya buƙaci hukumar binciken laifuka ta Birtaniya da ta bincike wasu sanatocin Najeriya guda biyar masu ƙaddarori a ƙasar, ƙarƙashin dokar ƙasa wadda ta wajabtawa wanda ke da ƙaddarar da ta haura fan 50,000, kimanin naira miliyan 22,923 da naira 900, bayanin yadda aka yi ya same ta. Sanatocin da ake bincika su ne mataimakin kakakin majalisar Najeriya Ike Ekweremadu da Hope Uzodinma da Stella Oduah da Peter Nwaoboshi da kuma Albert Bassey Akpan. Kwamitin ya kuma nuna binciken wasu kamfanonuwa guda biyar wanda suka wawure kuɗin ƙasar nan kimanin dalar Amurka biliyan 1, kwatankwacin naira biliyan 360, ta hanyar ƙin biyan haraji. Kamar kamfanin mai na Adax da ya ƙi biyan harajin naira miliyan 700, kwamitin ya ce kamfanin mai na Mobil kuwa bai biya bashin dalar Amurka biliyan 1 ba da dubu 900, kimanin naira biliyan 680, cikon cinikin rijiyar mai da aka yi da shi tun shekarar 2011. Ƙungiyar Miyetti Allah ta buƙaci gwamnatin Najeriya da ta mai da hankali wajen samarwa da Fulanin wuraren kiwo don magance rikice-rikicen makiyaya da manoma. Shugaban ƙungiyar Alhaji Bello Bodejo ya ce tun asali Fulani na da burtalai don kiwo waɗanda gwamnatoci suka samar, amma daga baya manoma suka mamaye su. 'Yan bindiga a Najeriya sun buɗe wa tsohon shugaban rundunar sojin Najeriya Alex Badeh wuta har lahira a wani ƙauye tsakanin Keffi zuwa Bade inda yake gewaye gonarsa. A jiya Talata 18 ga watan nan ne jamhuriyar Nijar ta yi bikin cika shekara 60 da samun mulkin kai. Bikin da ya gudana a garin Zinder na Damagaram ya samu halartar wasu shugabannin ƙasashen Afirka. Shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya kori wasu alƙalan babban kotu guda uku bayan da ma'aikatar shari'a ta ƙasar ta kama su da laifin cin hanci da rashawa, ta kuma ba da shawarar korar tasu. A shekarar 2015 ne wani ɗan jarida a ƙasar Anas Aremeyaw Anas ya fasa wa alƙalin ƙwai. Akwai yiwuwar za a gurfanar da su alƙalan a gaban kotu don a hukunta su.